Labarai da ɗumi-ɗuminsa. Ƙasar Chadi ta ayyana dokar ta ɓaci na kwana 21 saboda kisan sojojinta guda 26 da wato 'yan Boko Haram suka yi. Haka zalika za ku ji cewa mayaƙan ISWAP na tsagin Boko Haram sun kashe sojojin Najeriya guda biyu a Borno. Haka zalika akwai jihohin Najeriya 18 wato da suke cikin haɗarin fuskantar ambaliyar ruwa. Masu saurare, ku biyo mu cikin wannan rahotannin labarai domin ji. Da fari bari mu fara da ƙasar Chadi, wadda ta ayyana kwana 21 wato saboda kisan sojojinta guda 26 da aka yi. Chadi ta ayyana kwana 21 na dokar ta ɓaci a yankin tafkin Chadi bayan harin da ƙungiyar Boko Haram ta kai a farmakin makon nan, inda ta kashe akalla sojoji 26. Tuni ƙasar dai ta yankin tsakiyar Afirka, Chadin, ta ayyana zaman makoki bayan da mayaƙan Boko Haram suka kashe wasu wato janar-janar na sojin ta biyu a ranar Laraba, a lokacin da suke sintiri a wasu tsibirai a yankin tafkin Chadin. Kafin wannan, ƙungiyar ta kashe sojoji 24 a wani hari da ta kai wato wani sansanin sojin ƙasar. A yanzu dai ƙasar ta Chadi, saboda faruwar wannan al'amari, ta ayyana dokar ta ɓaci kan kisan sojojin nata guda 26. Sai rahotonmu na gaba kuma, idan muka je Najeriya, mayaƙan ISWAP sun kashe sojojin Najeriya biyu a jihar Borno. Mayaƙan ISWAP sun halaka sojojin Najeriya biyu da ke aiki ƙarƙashin rundunar a Magumeri da ke wato jihar Borno. Lamarin ya faru ne yayin da dakarun da ke aiki ƙarƙashin rundunar suka daƙile wani harin ISWAP, abin da ya yi sanadin mutuwar 'yan ta'addan wato da dama, har ma ta kai ga wato kwato makamai daga hannun 'yan ta'addan. Bayanin hakan na kunshe ne cikin sanarwar da Laftanar Kanar Sani Uba ya fitar, wanda shine jami'in yada labarai na rundunar Operation Haɗin Kai. Samaman dai ya faru ne da sanyin safiyar Alhamis ta jiya, lokacin da 'yan ta'adda suka yi wato yunkurin mamaye wani sansani na rundunar. Rundunar sojin ta ce sojoji sun kai wato martani cikin sauri, lamarin da ya sa suka daƙile harin tare da kashe mayaƙan da dama. Daga cikin wato makaman da sojin suka kwato a hannun mayaƙan akwai bindigogi kirar PKT da kuma AK-47 da kuma tarin alburusai. A cewar sanarwar, soja guda da wasu suka ji wa rauni na samun kulawa a asibiti. Haka zalika cikin rahotannin dai, jihohi 18 a Najeriya na cikin haɗarin fuskantar ambaliyar ruwa, in ji NIMET. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya, NIMET, ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar jihohi 18 a ƙasar Najeriya za su fuskanci ambaliyar cikin wato kwanaki masu zuwa sakamakon ruwa kamar da bakin ƙwarya da ke wato tsammani. A wata sanarwa ta gargaɗi wato da ta wallafa a shafinta na X jiya Alhamis, NIMET ta ce jihohin da ka iya wato fuskantar ambaliyar sun hada da Zamfara da Nasarawa da Kwara da Oyo da Legas da kuma Ogun, haka zalika Ekiti da Delta da kuma Imo da Anambra da Enugu da Ebonyi da kuma Akwa Ibom da Rivers da kuma Edo da Ondo da Bayelsa. A cewar hukumar, ambaliyar na iya janyo tsaiko wajen wucewar motoci da yin barna ga wasu gidaje da gonaki da gine-gine, sai toshewar wato magudanar ruwa da rashin wato lantarki da matsalar sadarwa da kuma haɗururrukan wato yaɗuwar cututtuka. NIMET ta kuma wato shawarci jama'a da ke jihohin da aka lissafa da su ɗauki matakan da suka dace ta hanyar tsabtace magudanar ruwa da ke wato gidajensu, sannan kuma su riƙa duba hasashen yanayi akai-akai. Hukumar ta gargaɗi masu ababen hawa da masu tafiya a ƙafa da su kauce wa yin tuƙi wato ko kuma bi ta wuraren da ambaliyar ta mamaye. Gargaɗin na zuwa ne bayan da gwamnatin ƙasar ta yi gargaɗin cewa wasu jihohi 33 har a birnin tarayyar Abuja na cikin haɗarin fuskantar ambaliya a shekara ta 2026. Waɗannan dai su ne rahotannin labaran da muka kawo muku, masu saurare, kamar yadda kuka ji. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samun ingantattun rahotanni kan abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya. Mun gode.